الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، عليه صلوات الله وعلى آله وأصحابه والتابعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana da muka haɗu a nan masallacin Jami'ul Ikhlas da ke nan unguwar Sharaɗa a birnin Kano, muna wa juna gaisuwa da fatan alkhairi a wannan yammaci na Talata, bayan shuɗewar yinin 29 ga watan Almuharram, shekarar hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1448, wadda ta dace da 14 ga watan, haka ne, ga watan 7 na shekara ta 2026 miladiya. Majalisin koyon karatun Alkur'ani ne da tafsirinsa wanda muke karatu a cikin Suratun Nahl, kuma mun yi karatu zuwa aya ta 35. Da yardar Allah za mu dora da ayoyi guda biyu. Allah Ubangiji ya mana albarka da albarkar Alkur'ani, ya karbi ayyukanmu na daidai, ya gafarta mana kurakurai. اقرأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
نعم.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
نعم.
إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Wallahi tabbas mun aika ga kowace al'umma manzo. Saƙon manzannin shine ani ibudullah, suna ce ga mutanensu ku bauta ga Allah, ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, kuma ku yi nesa da ɗagutu. Faminhum, daga cikin waɗannan al'ummomin, man hadallah, akwai waɗanda Allah ya shiryar da su bisa saƙonnin manzannin. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, daga cikinsu kuwa akwai waɗanda ɓata ta tabbata ta wajaba a kansu. Fasiru fil ardi, to ku ‘yan baya Ku yawata a bayan ƙasa mana, fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin, domin ku ga yaya ƙarshen masu ƙaryatawa ya ƙare. In tahris ala hudahum, duk yadda ka yi ƙoƙari da kwaɗayi da himma akan shiriyarsu, fa inna Allah la yahdi man yudil, to ka sani Allah baya shiryar da wanda ya riga ya batar. Wa ma lahum min nasirin, kuma yadda Allah ya batar da su ɗin nan a haka za su ƙare, ba za su samu mai taimakon su ya shiryar da su ba, ballantana wanda zai shiryar da, ballantana wanda zai ƙwace su a ranar da Allah zai kama su. Waɗannan ayoyi guda biyu ci gaba ne da zance bayan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a baya. Wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay kadhalika fa'ala alladhina min qablihim fahal 'ala ar-rusuli illa al-balaghul mubin. Waɗanda suka kafirta suna kafa hujja akan kafircinsu da cewa ai suna da uzuri a wurin Allah, domin inda Allah bai so ba da ba su yi wannan kafircin ba. Yi da suke yi da yi da waɗanda suka gabace su suka yi kuma suka ci gaba da zama lafiya ya nuna cewa Allah yana son haka. Haka tun da ya bar su suna yi, to kar kuma wani ya zo ya hana su, kowa ma ya bar su su ci gaba da abin da suke yi. To shine Allah ya ce ai ba komai ne saƙon manzanni ba illa su isar da saƙo, kuma sun isar. To shine Allah ya ce wannan isarwar fa hal ala rusuli illa al balaghul mubin, manzanni fa sun isar. Allah kuma bai taɓa barin wata al'umma ta zauna wofi ba tare da manzo ba. Wannan aikin na shiryarwa Allah ya ɗauka wa kansa alkawarin zai yi kuma ya yi. Manzanni kuma duk amanar da Allah ya ba su ta isarwa sun isar. Shine walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Duk da kafircin da kaga ana yi, ba an yi ba ne akan akwai uzuri a wurin mutane akan Ubangiji. A'a, Allah ya ci gaba da aiko manzanni rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya yi ta aiko da manzanni suna gargaɗi kuma suna albishir, domin kada waɗansu su samu wata hujjar da za su yi zaƙin baki a gaban Allah suna cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir. A'a, faqad ja'akum bashirun wa nadhir. To wannan shine ma'anar amsar da suke cewa law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay. Allah ya ce wannan zancen banza ne suke yi, Allah bai yarda da wannan ba. Allah ya yi ta aiko da manzanni kuma saƙonsu shine irin wannan saƙon cewa kar su bauta wa wanda ba Allah ba. Ca da suke yi law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay ko law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una, ba daidai ba ne. Duk manzon da ya zo ba abin da ya gaya musu na saƙon Allah ba kenan. Saƙon Allah shine ani ibudullah wajtanibut taghut. Saƙon Allah shine la ilaha illallah. Haka dukkan annabawa saƙon su kenan, ba ƙaryar da suka yi cewa ai Allah ne ya yarda yasa suke yin kafirci ba. Allah ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Ba kai ba ma, ka tambayi na baya ka ji, mun taɓa yarda a bauta wa wani wanda ba Allah ba? Mun taɓa sa wa mutane wani abin da za su bauta wa ba Allah ba? Ba a taɓa yin haka ba. Don haka ba za a fara akan waɗannan kafirai ba. Shine ma'anar walaqad arsalna walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Kowace al'umma sai da muka aika mata manzo, kuma saƙon manzon shine ani ibudullah kawai. Saƙon kowane annabi shine ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, kuma ku nisanci taghut. Wannan an ɗin tafsiriya ce. Saƙon annabawa shine wannan, ba wani saƙon da ya wuce wannan cikin saƙonnin annabawa, wanda kuma yake kunshe da ubudullah shine ma'anan illallah, wajtanibu taghut shine ma'anan la ilaha. Don haka ku nesanta daga duk wani abun bauta shine wajtanibu taghut, shine kuma la ilaha illallah kuma shine ani ibudullah. Don haka duk saƙon annabawa duka iri ɗaya ne.
Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Babu wani manzo da muka taɓa aikawa face saƙonsa da muka bashi shine irin wannan, cewa ka gaya wa mutanenka ba abun bauta bisa cancanta sai Allah, don haka ku bauta wa Allah. Wannan shine ma'anan ani ibudullah wajtanibu taghut. At-taghut fa'lul ne na wato tagha yatgha tagwan wa tughyanan. Ana ce at-taghut ana nufi al-mutajawizu fil haddi fi tughyan, mutajawizu fil haddi fi tughyan, wanda yake kangarewa, kangarewar har ta sa ya wuce gona da iri. Idan mutum yana ɗagawa sai a ce ɗaghi, amma in ɗagawarsa ta yi tsanani sai a ce ɗaghut. An fahimta? Shine ma'anar at-taghut, duk wanda taurin kansa ya yi tsanani. Ana sa wannan suna ne ga shaiɗan da dukkan wanda ya hali irin na shaiɗan. Shine ma'anar at-taghut. Don haka ba suna ne da ya tsaya akan shaiɗan kaɗai ba, ba suna ne da ya tsaya akan gumaka kaɗai ba, suna ne wanda yake nufin kullu ma ubida min dunillah, duk abin da aka ɗauka a matsayin ubangiji ake bauta masa sunansa at-taghut. Don haka duk wanda ba Allah ba kar a bauta masa, shine ma'anar wajtanibu at-taghut, ai wajtanibu alihatan ghayra Allah. Kullu ma yu'badu min dunillah ijtanibuha, duk abin da ake bautawa ba Allah ba ku nesanta da su, sai ku bautawa Allah shi kaɗai. An ibudullaha wajtanibu at-taghut. Sai Allah ce faminhum, ai famin al-umam, daga cikin al'ummomi da aka aika musu da manzanni ɗin nan sun kasu kashi biyu ne. Akwai man hadallah, akwai waɗanda Allah ya shiryar da su. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, akwai waɗanda ba su shiryu ba, sai dai bata ta tabbata a kansu. Haqqat bi ma'ana wajabat alaihim kalimatu dalala, kalmar Allah da ta rigayi komi akan iliminsa na cewa waɗannan ba za su shiryu ba, to ba su shiryun ba, saboda ba abin da yake saba wa ƙaddarar Allah, kuma ba abin da yake saba wa ilimin Allah. Idan Allah ya san wane ba zai shiryu ba, to duk yadda za ka yi ba zai taɓa shiryuwa ba. Kuma Allah ba wani da ya taɓa bashi mamaki ya ɗauka zai shiryu sai ga ya ɓata, ko ya ɗauka zai ɓata sai ga ya shiryu. Allah baya samun wannan a cikin harkarsa da mulkinsa, duk abin da ya tsara haka ne. Shi yasa Allah ya ce faminhum man hada Allah, duk wanda kaga ya shiryu, shiryar ta Allah ce, ba shi ya shiryu don kansa ba. Shi yasa ko ƴan aljanna sun shiga aljanna za su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suka samu shiriya a hannun Allah suka samu, waɗanda suka ɓata Allah ne ya ɓatar da su, kuma tun da suka ɓata ba za su taɓa shiriya ba. Shine wa minhum man haqqat alaihi dalala. Sai Allah ce fasihu fil ardi, to ku yan baya ku ɗauki izina mana. Ta yaya za ku ɗauki izina? Shine ku yi yawo a bayan ƙasa, ku yi tafiye-tafiye, ku zagaya ta hanyar bincike, ku ji labarin yan baya domin ku ɗauki izina ku ɗan gaba, ku ji labarin magabata ku da kuka biyo bayan su ku gani. Kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya ƙarshen aƙibar masu ƙaryatawa ya zama, yaya aka ƙare da su. Kaifa kana ma'alu man kazzaba rusul wa jahada tauhid Allah, duk waɗanda suka ƙaryata manzanni suka yi musu akan kaɗaitakar Allah, yaya suka ƙare? Masu cewa law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay, shin Allah ya ba su uzuri? A'a, Allah bai ba su uzuri ba. Shin Allah ya ɗaga musu kafa akan cewa abinda suka faɗa ta yiwu daidai ne? A'a, ba magana bace ta kuskure, magana ce ta ganganci. Haka wannan magana tasu ƙaryatawa ce, ba uzuri ba ne. Idan mutum ko ya ƙaryata abu, dama ba za ka hana shi magana ba. Akwai abin da zai faɗa kai wani ya ce ya faɗi hujjarsa, amma dai hujja akwai ta gaskiya, akwai ta ƙarya. Don haka lokacin da suke ƙaryatawa, Allah ya kira shi ƙaryatawa duk da cewa magana ce suke faɗa da kai ka ji a hankali kamar haka ne fa. Wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una Wala harramna min shay kadhalika kadzdzaba alladhina min qablihim. Sai Allah ya kira wannan magana ma ƙaryatawa ce, bai ce kadhalika qala alladhina ba, saboda wannan maganar ƙaryatawa ce. Don haka ba duk hujja bace take nufi hujja karɓaɓɓiya, sai dai hujjar da ta zama an gina ta akan dalili. In kuma ba haka ba, to hujja ce kawai ta ƙarya kuma ta ƙaryatawa. Don haka shi sa Allah ce fanzuru, ku duba, ku yi dubi, kaifa kana aqibatul mukaththibin, a kaifa kanat nihayatuhum as-sayyi'a wa aqibatuhum al-qabiha, yaya a ƙarshen su mummuna ya zama. Allah ya ce fanzuru, ku duba, bi ma'ana fasiru fil ardi bi abdanikum wanzuru fiha bi absarikum wa qulubikum wa basairikum. Ku yi yawo a bayan ƙasa da gangan jikinku, ku je ku gani. Sannan duk abin da kuka gani, to ku tsaya ku yi tunani a kai, kar kawai ku gani ku wuce. A kar ku yi na waɗansu. Wa ka ayyi min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Kuna ta wucewa ba ku duba. Ku tsaya, fanzuru, ku tsaya ku yi tunani, ku ga me ya faru a nan, ya aka kare da waɗancan ƙasashen waɗanda aka halaka, ku je ku ga yadda aka yi da su. Shi yasa Allah ya ce afalam ya walaqad ataw alal qaryati allati umtirat matara saw afalam yakunu yarawnaha. Ba su gani ba ne? Sun gani ai. Duk abin da Allah ya ce an yi a baya ya bar alamu da zai iya sa a gane cewa an yi wani aiki a nan. Wanda ya wancan aikin har yanzu yana nan, inna rabbaka labil mirsad. Shine fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Sai Allah ce in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil. Wannan in din shartiyya ce. Tahris daga alhirs ne, shine shiddatul raghbati fil husuli ala shay, tsananin son wani abu ya faru. To Allah ya ce duk yadda mahma tajtahid wa mahma tabdhul min aljuhdi, duk ƙoƙarin da kai da duk kwaɗaituwar da kai da duk himmatuwarka akan wai sai sun shiryu, fa inna Allah la yahdi man yudil. Allah baya shiryar da wanda ya riga ya batar, saboda ya batar da shi ne akan hujja. Wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah. Ai ba wanda zai iya shiryar da shi. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai dai kai wa'azi, amma ka sani duk ƙoƙarinka akan wani ya shiryu, shiryar tana hannun Allah. Idan Allah bai shirya da shi ba, baka iya shiryar da shi, musamman wanda Allah ya zama cikin man haqqat alaihi dalala. Sune innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, kadhalika haqqat kalimatu al'adabi 'ala al-kafirin, walakin haqqat kalimatu al'adabi 'ala al-kafirin, kadhalika haqqat kalimatu rabbika 'ala alladhina fasaqu annahum la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawul azab al-alim. To wannan shine abin da Allah ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kada ya ɗaga hankalinsa akan rashin shiryarsu, saboda shiryar tana hannun Allah ne. Nasa wa'azi ne, cika aiki kuma na Allah ne. Shi yasa kai kai wa'azi, amma ba kai zaka shiryar ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Don haka shine in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin. Wannan ita ce qira'ar al-kufiyyun, qira'ar Asim da qira'ar Hamza da qira'ar Kisa'i da qira'ar Khalaf al-Ashir, duka suna karantawa da in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil. Duk yanda kake ƙoƙari, Allah ba zai shiryar saboda wai kai kayi ƙoƙari ba, sai dai Allah ya shirya saboda shi ya ga dama. In bai ga dama ba, fa inna Allah la yahdi man yudil, ba a sa shi dole. Haka ba zai shirya da wanda ya riga ya batar ba, ba ka iya canza masa aikinsa. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Duk abin da Allah ya ce haka zai zauna, ba wanda ya isa ya sa shi ya canza. Amma a ƙira'ar jumhur shine in tahris ala hudahum fa inna Allah la yuhda man yudil. Duk ƙoƙarin da ka yi, to ba a shiryar da wanda Allah ya batar. Wannan Allah baya shiryarwa saboda kai kayi ƙoƙari, a'a, sai saboda shi ya ga dama. Wannan kuma ba a shiryarwa, ballantana wani ya ɗauka in Allah bai ba shi zai gwada.
An fahimta? Duka ma'anar da ya ce fa inna Allaha la yuhda man yudil, ba a iya shiryar da wanda Allah ya batar. Yana daidai da man yudlilillahu fala hadiya lah wa huwa a'lamu bil muhtadin. Fa inna Allaha la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin. Kuma su batattu ba sa da masu taimaka musu. Ba ka iya taimaka masa, ballantana ka ce waɗannan sun ɓata, waɗannan fa in suka mutu haka za su je aljanna, za su je wuta, don haka bari ni iya ƙoƙari na sai sun shiryu. A'a, in tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudil. Ƙoƙarin ka ba shi zai sa su karɓa ba, kai dai kai naka ƙoƙarin sai ka bar su da Allah, sai ya zama hujjar aikin ka shine hujjar da Allah zai kafa a kansu. In kuma fa inna Allaha la yuhda man yudil, sai ya zama kar wani yayi tsammani abin da Allah ya canza wani yana iya canzowa, ko abin da Allah ya hana wani yana iya bayarwa. A'a, Allahumma la mani'a lima a'tait. Allah, abin da ka bayar ba wanda isa ya hana, wala mu'tiya lima mana'ta, abin da ka hana ba wanda isa ya bayar, wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, ba wani mai alfarma da zai iya kwarjini a gabanka. Duk abin da kake so kaɗai kake yi, ba wani mai matsayin da matsayinsa yake maka kwarjini sai ka yi saboda shi. A'a, inna Allah yaf'alu ma yasha. Shi Allah abin da ya so kaɗai yake yi. Waɗannan ayoyi biyu suna da darussa da yawa. Darasi na farko shine yadda Allah yake ƙaunar bil'adama, da yadda Allah yake neman bil'adama da shiriya, da yadda Allah yake baje kolin shiriya ga duk wanda zai karɓa. Tun daga ranar da Allah ya ce wa Annabi Adamu za ka sauka duniya, sai Allah ce na yi alkawari ba zan bar ku a haka kawai ba, saboda na san duniya ba irin aljanna ba ce. In kuna zaune a aljanna dama ba ibada, ba bata, ba kaza, amma in kuka je duniya akwai abubuwa da yawa na bata. Wannan batar taku za ta fito ne daga wurin shedan abokin gabanka. Tunda ya saba mu, na ce kar ka bi shi, ka bi shi. In ka bi shi kuma za ku tafi duniya tare. To yanzu lokaci ya za ku tafi. To amma ni kuma zan yi maka da kai da al'ummarka, zan ɗauki nauyin yadda zan shiryar da ku, ba zai ɓatar da ku ya kai ku wuta ba. Kuma na ɗauki nauyin zan yi wannan kyauta, ni zan biya. Duk wanda na aiko ya zo ya karantar da ku, ni zan biya shi. Ku kawai naku ku bi ne. Shine Allah ya ce ya bani Adama, ya ku ‘yan Adam, ba kun zo duniya ba, in ma ya'tiyannakum rusulun minkum, za ku yi ta ganin manzanni daga cikin ku, zan yi ta turowa, za su zo su yi ta yaqussuna alaikum ayati, duk ayoyin da za su zo su yi ta karanta muku. Faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shine fa in ma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Zan yi ta aiko da shiriya saboda ba na so a bata. Wallahu yad'u ila daris salam. Zan yi ta kira a je aljanna, amma shaidan kuma zai yi ta kira zuwa ga wuta. Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila aljanna wal maghfirati bi idni wa yubayyinu ayatihi lin-nas. Kuma zan bar ayoyina su zama a fili yadda kowa zai fahimta. Kuma zan yi ayoyin ta yadda babu wani abu murɗaɗɗe a ciki. Innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Kitabun fussilat ayatuhu. Zan yi bayani daki daki da kowa zai gane. Kuma zan aiko waɗanda za su riƙa karantarwa, kuma annabawan zan ce musu kar ku biya su, ni zan biya. Za ka iya kwatanta rahamar Allah ga bayi kamar wannan? Tun daga ranar da Allah ya aiko shi Annabi Adam, sai ce kai ne annabin farko, ci gaba da karantar da iyalanka. Aka zo al'ummomin da suka fara yawa, sai aka fara bata. Da lokacin kanan nasu ummatan wahida, da an ci gaba da zama akan addinin da Annabi Adam ya ɗora su akai. Sai mutane fajtalatumu shayati, sai aka fara samun bata. Tun da aka fara samun bata, sai Allah ya ce fa ba'atha Allahu nabiyyina mubashshirina wa munzirin. Sai Allah ya rinka aiko manzanni. Kuma tun da Allah ya fara aiko manzanni har ya kai ƙarshe bai taɓa dakatawa ba. To wannan shine walaqad ba'athna fi kulli umma, fi kulli, babu wata al'umma fa, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba taɓa samun wata al'umma da ita Allah ya barta haka ba.
Kuma idan Allah ya zo aikowa, sai ya aiko ya ce ni ne wanda Allah ya aiko a matsayin mai shiryarwa. Kuma saboda gata da Allah yake wa mutane, idan Allah ya zo baya haɗa wata al'umma da wata sai ce ku ku bi waɗancan, a'a, kowa sai a ba su nasu manzon. Shine walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, shine wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kuma al'umma din idan aka zo shi ma fa kowane gari da nasu. Ku ji gata da Ubangiji yake yi. Allah bai taɓa aiko mutum ya ce duk duniya an baka ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kowa sai a ce mutanen gari kaza da mutanen gari kaza sai a tura mu, saboda akwai bambancin yare, akwai bambancin civilization, akwai bambancin zamani. Sai a ce to waɗannan garin zamanin waɗannan yanzu sun shuɗe, sai a sake turo ma waɗancan. Mutanen gari kaza nasu sun saba da yarensu. To sai Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, je ka koyar da mutanenka da yarensu don su gane, li yubayyana lahu. Sannan idan manzon ya zo, in Allah ya ga dama sai ya turo manzo guda ɗaya idan ya isa. Idan ana buƙatar ƙari sai Allah ya turo biyu, in ana buƙatar ƙari sai Allah ya turo uku. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, shi kaɗansa ne. Wa ila Adin akhahum Hudan, shi kaɗansa ne. Wa ila Samuda akhahum Salihan, shi kaɗansa ne. Amma da Allah ya ce ya san Fir'auna daban, mutanensa daban, sai ce summa ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna ila Fir'auna wa mala'ihi bi ayatina fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Sai aka ba su biyu. Wasu garin kuma idan taurin kansu ya yawa sai a ba su ɗaya, a ƙara ɗaya, a sake ƙaro ɗaya. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun idh arsalna ilaihim ithnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bi thalith. Haka Allah ya riƙa yi. Kuma idan ya zo wannan al'ummar suka tafi, Allah ya ce thumma arsalna rusulana tatra, sai muka riƙa aikowa ɗaya bayan ɗaya, bamba to bamba. Wannan annabin yana tafiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullama khalafa nabiyyun, kullama halaka nabiyyun khalafahu nabi. Duk lokacin da wani annabi ya bar duniya sai a ce ga wani ma ya taso, saboda kar mutane an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kar ku zo gaban Allah ku ce mu an manta da mu. To Allah bai manta da kowa ba. Shine walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Saboda haka wannan ya nuna yadda shiriyar Allah take da arha wa kowa, kuma babu wanda idan Allah ya tashi shiryar da shi sai ya ji wani ya zo ya matse shi yana kar ka yadda ka shi ta ɓoye. Shedan din ma sai Allah ya ɓoye shi ta yadda baka ma san abin da yake yi ba, kuma kana ta shiryar ka baka taba ganin sa ko ka ji shi a jikinka ba. Allah ya hana shi wannan saboda ya ce da shi innahu laysa lahu sultan ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Duk yadda kai bayina na gari, a'a, ba za ka iya da su ba. Shi kansa ma ya ce zan yi iya ƙoƙari na ne, illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Bayinka na gaskiya nan ba zan iya da su ba. Shi ma shaidan ya riga ya fidda rai ba zai iya da bayin Allah na gari ba. Don haka me mutum yake so Allah ya yi wanda Allah bai yi ba? Ba abin da Allah bai yi wa mutane ba. Wannan shine ma'anar walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Fa'ida ta biyu ita ce babban saƙon manzanni da annabawa da duk waɗanda suka bi layinsu da tafarkinsu a da'awa shine ani ibudullaha wajtanibut taghut. Kuma Allah bai taɓa canza wannan saƙon ba. Kowane annabi ya zo saƙonsa shine la ilaha illallah. Haka muka fara da wannan sura. Allah ya ce tun lokacin da Allah ya aiko da wannan saƙon, to yunazzilul mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaku. Haka shi ma a nan haka ne saƙon, ba a taɓa canzawa ba. Kuma abubuwan da annabawan baya Duk da bambancin zamani, da bambancin wayewa, da bambancin ƙarfi, da bambancin yawa, amma Allah bai taɓa canza saƙon ba. Kuma saƙo mafi sauƙi shine ku bauta wa Allah shi kaɗai. Ma lakum min ilahin ghairu, ba wani abun bauta ban da shi. Da bautar Allah shi kaɗai da bautar wani Allah, wane ne fi wahala? A bautar wani Allah ya fi wahala ai. Kuna fahimta? Bautar wani Allah ta fi wahala. Shi yasa Allah ya ce ka gwada misali mana ka gani, da mutumin da ubangijinsa guda ɗaya ne, da mutumin da iyayen gijinsa daban-daban, wanne ne fi shan wahala? Allah ya ce wanda shi yake da iyayen gida mutashakisuna, kuma masu rigima da juna. A ce bawa ne, sai mutum bakwai suka haɗa kuɗi suka saya, daga baya sai suna rigima a tsakaninsu. Ko a ce bawan ubansu ne ya mutu, kuma 'yan uba ne dukansu, 'ya'yan mace daban-daban daban ne, sai aka ce sun gada nasu ne nasu ne tare, su kuma ba sa ga maciji da juna. Shi kuma bawa ne, dole sai ya biyayya. Sai wannan ya ce da shi zauna a inuwa, wannan ya ce je ka tsaya a rana. Akwai inda zai haɗa biyu? Wannan ya ce yi aiki, wannan ya ce zauna shiru, wannan ya ce yi magana, wannan ya ce kai shiru, wannan ya ce kwanta kai bacci, wannan ya ce farka. Da wanne zai aiki? Ina fata ana fahimta. Shine Allah ya ce ku auna mana ku gani, masu ubangiji ɗaya da masu iyayen giji daban-daban, wane ne yake wahala? Wancan shi ne yake cikin rigima ai. Shi yasa Allah ce ku ‘yantar da mutane daga bautar wani Allah, su bauta wa Allah don su samu freedom, sai zama duka tunanin su wuri guda ne. Amma in aka ce ga wannan kuma ga wancan, to wanne ne babban? Allah ya kyauta. To shine Allah ya ce saƙon shine ku bauta wa Allah shi kaɗai kuma ku nisanci ɗagut. Fa'ida wannan shi yake nuna cewa duk wanda zai yi da'awa to ya sani duk abin da zaka karantar, saƙo mafi muhimmanci shine ani ibudullaha wajtanibu taghut. Yanzu idan zan tambaye ku, annabawan Allah idan sun zo tauhidi kaɗai suke koyarwa? Ba sa koyar da sallah ne? Wa kana ya'muru ahlahu bis salati da mene? Wa zakati. A'a, ba sa karantar da al'amru bil ma'ruf? Ba sa karantar da biyayya wa iyaye, wa barran bi walidati? Duk ga sunan nan. Amma in Allah ya ce ya aiko manzo, baya faɗan waɗancan, sai ya faɗi tauhidin, saboda shine muhimmin saƙon. Shi yasa in babu tauhidi duk sauran ba su da amfani. Don haka duk malamin da yake karantar da komi, in dai baya karantar da la ilaha illallah tsantsa, da wannan ba da'awa yake yi ba, ba gyara yake yi ba, barna yake yi. Kuma ya saki layi, abin da aka aiko shi yayi ba shi yake yi ba. Domin abin da aka aiko shi yayi shine an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun, an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Iya saƙon kawai shine. Ina fata an gane. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana. Haka duk wa'azin da zaka yi in ba akan la ilaha illallah ba, la ilaha illallah ba wai a faɗa ba, a yi aiki da ita. Ina fata ana fahimta. To wannan shine saƙon. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya aiki Mu'azu ya ce kaga zaka je wa'azi ne, ya ce amma ga wa'azin, bari in gaya maka yadda zaka yi. Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illallah. Farkon karantarwarka kai ta karantar da tauhidi. Kar ka fara karantar da sallah sai fa inhum ata'uka lidhalika, sai an samu tauhidi ya gyaru, aqida ta tabbata, fa a'limhum, sai ka fara koya musu sallah. In sun iya sallah sai ka koya musu zakka. Ba haka Allah ya wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? A farko farkon wahayi an fara sallah ne? Na ce sai da aka gaice shi je Isra'i kafin aka bashi sallah. Kafin ai Isra'in ba musulunci ake yi ba? Musuluncin sallah, musuluncin zakka, musuluncin me? La ilaha illallah. Bayan sallar ta zo an daina? Ba a daina ba har ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya.
Da ita ya fara kuma da ita ya gama. Haka duk mai da'awa in ba akan la ilaha illallah yake ba, to mai da'awa zuwa bata ne, ba da'awa zuwa shiriya ba. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kuma ku nisanci at-taghut. At-taghut shine duk abin da aka bauta wa koma bayan Allah. Ibn al-Qayyim ya ce shine kullu ma ubida min dunillah min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Sawa'un wannan bauta ake masa irin yadda ake bauta wa Allah, wani haƙƙi na Allah ne ake bashi, a masa sujada, a roƙe shi, a yi wacece, abin da ya kamata a yi wa Allah sai ake masa. Aw matbu', ko kuma biyayya ake masa bakauniya, irin biyayyar da wa manzon Allah sallallahu alaihi kaɗai ake yi, ta yadda duk abin da ya faɗa sai a ce eh, daidai ne, in ya hana a bari. Wannan shine ma'anar almatbu'. In dai ba Allah ba, ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma abin da ake bin sa akai din ya saba da koyarwarsu, to shi ma dagutu ne. Sai na uku shine au muta, ko wanda ake wa biyayya, shine zai sa ne ai kamar shugaba. Ana fahimta? Ko da ta gwamnati ce, in dai za ta yi umarni da a saba wa Allah, wanda duk ya kirkiro ta dokar da ta saba da ta Allah da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai iya ba akan tilas ba, zai iya canja ta, sai ya kawo ta don ya canza hukuncin Allah, ya zama ɗagutu. Shine muta, wanda zai sa doka kuma abi. To duk wanda ya shiga cikin wannan ya shiga cikin tagut. Allah kuwa ya ce ani ibudullaha wajtanibu tagut. Fa'ida ta gaba, Allah ya ce fa minhum man hada Allah wa minhum man haqqat alaihi dalala. Daga cikin su akwai waɗanda Allah ya shiryar da su, daga cikin su akwai waɗanda bata ta tabbata a kansu. Waɗanda Allah ya shiryar da su su ne waɗanda Allah ya musu taufiki suka karɓa. Waɗanda suka ɓata su ne waɗanda Allah ya gaya musu amma ba su karɓa ba. Babu wani da Allah ya bari ba tare da ya gaya masa ba. Babu wanda Allah ya bari ba tare da an kafa masa hujja ba. Shi yasa duk wanda ya zo shiga wuta sai an sake maimaita wannan magana, sai an ce da shi alam ya'tikum nadhir, kai ba a maka wa'azi ba ne? Qalu bala, sai ya ce ya yarda an masa wa'azi. To da aka yi aka yi, sai ce fa kazzabna, ba mu karɓa ba ne. To wannan shi zai sa a ƙona shi. Idan dai ba a masa wa'azi ba, ba za a ƙona shi ba. Idan kuma an yi masa ya karɓa, shi ba za a ƙona shi ba. Sai idan an yi masa bai karɓa ba, ya ƙaryata, shi ne za a ƙona shi. Shi ne ma'anar faminhum man hadallah, daga ciki akwai wanda Allah ya shirya. Allah yana da shirya kala biyu ne, akwai hidayatu irshad, akwai hidayatu tawfiq. Hidayatu irshad shine kowa a aika a koya masa. An gane ko? Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, shiriya ta za ta yi ta zuwa gare ku. Shine wa likulli qaumin had, shine wa amma samudu fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Idan annabi ko wakilin annabi ya je ya karantar, to shiriya ta bayyana, Allah ya gama shiryarwa kenan. Saura mai saura abi. To wanda ya bi, to Allah ya shiryar da shi hidayatu tawfiq. An fahimta? To wanda Allah ya shiryar da shi ɗin nan, shiryar daga Allah take. Shi yasa Allah ya ce hadallah. Wancan kuma bai ce wa minhum man adalla Allah ba, sai ce wa minhum man haqqat alaihi dalala, akwai wanda bata ta tabbata a kansa. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, yahdillahu man yasha'u bi fadli wa yudillu man yasha'u bi adli. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama da falalarsa, Allah yana batar da wanda ya ga dama da adalcinsa. Batarwa adalci ne, shiryarwa falala ce. Idan ka ji falala, to an samu adalci plus kenan. An gane? Idan kuma ka ji adalci, to an tsaya akan adalci, ba a cuce ka ba, amma ba a ƙara maka komai ba, saboda Allah baya ƙarawa sai ka cancanta. To baka cancanta ba, sai ya barka a iya adalci. Allah ka mana falala. To da Allah ya ce wa minhum man haqqat alaihi dalala, sai ka haɗa da waccan ayar ta gaba, in tahris ala hudahum Waɗanda man hadallah, kana so kowa ya shiryu ai. To waɗanda kaga ba su shiryu ba, me yasa ba sa shiryuwa? Duk da cewa kana ta ƙoƙari. To akwai waɗanda Allah ya tabbatar da ɓata a kansu ne, irinsu ne waɗanda duk ƙoƙarinka su shiryu ba za su shiryu ba. To nan akwai tambaya. Da farko, me yasa Allah ya batar da su? Shine fa inna Allah la yahdi man yudillu. Me yasa Allah yake batar da mutane ya hana su shirya? Tambaya ta biyu ita ce, me yasa bayan ya batar da su ba zai zo daga baya kuma sai ya shiryar da su ba? Tunda zai iya ai. Haka ne? Me yasa shi ya batar da su? Tambaya ta ƙarshe kenan. Kuma zai ƙona su bayan ya ce shi ya batar da su. Shi ne za a koma kan maganar can ta farko da suka ce inda Allah ya so da ba mu yi kafirci ba. Kaga wani zai ce to tun da shi Allah bai so ba kuma ya batar da su, to me yasa shi ya batar kuma zai kona? Laifin su ne? To bari ku ji amsa. Waɗannan mutane sun bata. Batar ita ce, akwai wani kafiri da ka sani wanda yake kafirci bayan hujja ya zo masa, hujja ta zo masa, wanda Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam ba su isar masa da sakonsu ba? Akwai? Ina ce duka Allah ya isar, sai da ma ya rantse ya ce kowace al'umma sai da ya mata nata. Sannan in annabawan sun zo sai sun riƙa yi individually, kowa a riƙa zuwa masa shi kaɗansa, sannan a haɗa su a jam'i, sannan a musu a ɓoye, sannan a musu a bayyane, duk ba irin wanda ba a yi ba. Haka ne? Don haka wannan shine matakin farko. To a lokacin da aka zo yin maka wa'azi a matakin farkon nan, a ilimin Allah azali, Allah ya sani idan kai nagari ne ko kai ba nagari ba. Wannan shiriyar falala ce, yana ba wa nagari ne, yana hana wa wanda bai cancanta ba, saboda Allah adali ne. Don haka ba zai kai abin da ya dace inda bai dace ba. Idan aka zo yin wa'azi, sai Allah ya buɗe zuciyar wanda ya san nagari ne, sai Allah ya ɗura wa'azin da shiriyar sai ya karɓa. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Kun gane wannan karatu? Idan aka zo wa'azin farkon nan, sai a samu wani, sai Allah ya gane zuciyar tana da kyau, amma yanzu bai karɓa ba, sai Allah ya bashi uzuri, sai ya ce a koma. Saboda Allah ya gane zuciyar mai kyau ce, to a lallaba shi mana. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ko da Fir'auna ne, sai Allah ya ce a ja gwada mana, a sake gwadawa, a sake gwadawa, a sake gwadawa. Ina so ku kwatanta ku tuna da su Abu Sufyan. Tun farko ana buga da su, sai da aka je ƙarshe kafin aka ci nasara. Wani an ci nasara da iya wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani an ci nasara da takobin manzon Allah sallallahu, wani kuma an ci nasara sai da manzon Allah ya ba su kuɗi, sai da sakin hannu irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ta hanyar da za ta sa su karɓa, sai da Allah ya ba da hanyar, ki je kai musu su karɓa. Ka yi wa'azi, ka yi gargaɗi, ka tsoratar, ka yi barazana, ka yi yaƙi, har ma ka ba da kuɗi. To da Allah ya gama wannan duka, sai Allah ya gano akwai zukatan da gurɓatattu ne waɗannan. Ina ce Allah yana iya leƙa zuciya ya gane akwai mai kyau ko akwai mai muni, yana iyawa ko? Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Irin waɗannan zukatan da Allah ya riga ya leƙa ya tabbatar da cewa ɓata ce a cikin ta tsantsa, ita ma yakan kafa mata hujja, sai ce a je a yi mata. Kuna fahimta? To idan aka je aka yi na farko sai ka ƙi karɓa, to sai Allah ya ce tun da ka ƙi shiriya ta kyauta, kuma ka ƙi ni ba ka so na, to ni ma ba na son ka. Sai Allah ce tun da na baka a farko ka ƙi karɓa, to bari in juya zuciyar, ba za ka sake karɓa ba, ko an zo ba za ka karɓa ba. Shine ma'anar wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Da aka zo farko ka kin nan, To sai Allah ya juya zuciyar kuma, da zai bar zuciyar ta yadda za ta iya karɓa. Kun gane adalcin? Kafin a yi wa nuqallibu, ina ce sai da aka buɗe zuciyar ka karɓa, sai ka ce baka so. To sai Allah sai ya juya zuciyar, saboda ya san in an karɓa akwai romo da garaɓasa, kai kuma tun da ka yi taurin kai ba za a baka wannan romon ba, sai ya juya don kar ma ka karɓa. Yanzu Allah ya zalunce shi? To shine sai Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, sai Allah ya toshe zuciyar, wa ala sam'ihim, sai ya toshe kunnen ta yadda ko an ji ba za a ji ba, wa ala absarihim ghishawa, sai sa yana a idon. Kuna fahimta? To irin waɗannan ne sai ka ce to me yasa Allah ya toshe? Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, kafircin da suka yin nan ne wanda ya sa Allah ya san ko an koma ba za su sake yi ba, sai Allah ce to bari in toshe kawai, bai da amfani. Kuna fahimta? Inna sharrar dawabi inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la yaqilun walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Allah ce kaga mafi sharrin mutane a duniya, kaga mafi sharrin dabba da ke motsi a bayan ƙasa a wurin Allah, su ne waɗannan da suke kurame, su ne waɗannan da suke bebaye, su ne waɗannan mahaukata da ba su da hankali. Sana ce walau alima Allahu fihim khairan, Allah ya gano ba su da wani alheri ne, inda Allah ya gano akwai alheri da su la asma'ahum, da ya ba su dama su ci. To amma sai Allah ya gano ba su da alheri, shi yasa walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun, da zai sa su jima ba za su karɓa ba. Don haka me yasa za a bata lokaci a bari su ci? Shi Allah ce khatamallahu ala qulubihim, sai Allah ya toshe. Ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Kuna fahimta? To tunda sun ki karɓa a farko, bayan Allah ya ba su sun ce ba sa so, sai Allah ya toshe zuciyar. Da Allah ba zai taɓa shiryar da wanda ya riga ya batar ba. An amsa tambaya guda biyu kenan. Tambaya ta ƙarshe, me yasa Allah zai ƙona su? Shine amsar farko da ta biyu. Amsar farko ita ce an kai musu, amsa ta biyu ita ce sun ƙaryata, sannan Allah ya gano ba za su taɓa karɓa ba. Me yasa za a ɓata lokaci a kansu? Akwai masu so, an kai musu, sun karɓa ko ba su karɓa ba? Ga mu nan duka mun karɓa. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ko ba ai haka ba? Su sun ce haka, za a sa su dole? Ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wannan shine adalcin Allah kenan. Haka ba wanda Allah zai zalunce shi don ya shiga wuta. Shi yasa Allah ce wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin. Duk wanda kaga ɗan wuta ba mu cuce su ba, su suka cuci kansu. Shine Allah ce fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ku yawo a bayan ƙasa domin ku ga yadda ƙarshen masu ƙaryatawa ya zama. Wannan gabar ta aya tana nuna mana cewa Allah yana ƙalubalantar mutane akan su yawo a bayan ƙasa domin su riƙa ɗaukar izina, domin su riƙa ƙofar darasi, domin su riƙa koya akan 'yan baya yaya Allah ya yi da su, magabatansu da suka ƙaryata ya aka ƙare. Walaƙar kazzaba alladhina min qablihim fa kaifa kana nakir. Waɗanda suka gabace su sun yi, ya aka ƙare da su ne? Ai an san ba ƙare da kyau. A nan wurin Allah ya ce da mu fasiru, ku yi tafiya. A wani wuri Allah yakan tambaya ne ce wai me yasa ba za ku yi tafiya ba? Ayoyin da Allah ya umarni ya ce a yi guda shida ne, da kulsiru da fasiru. Ayoyin da Allah ya yi tambaya ya ce me yasa ba za su bi su kuma guda bakwai. Sau da ya ce a yi har ya maimaita sau shida, da ba a yi ba sai Allah ya ƙara har da na bakwai, me yasa ba za ku yi ba ne? Kuna fahimta? Waɗannan ayoyin in ka haɗa su guda 13.
Za ka kasa su kashi uku ne. Akwai waɗanda Allah yake cewa a yi tafiya, sai ce abin da yasa za a yi tafiyar saboda shine a ga ikon Allah a duniya, a ga yadda ƙudurar Allah take, a ga yadda halittun Allah suke, saboda a gane ƙarfin Allah da isarsa. Idan ka zauna a garinku kaɗai, ba za ka gama ganin halittun Allah ba, irin na garinku kaɗai za ka gani. Wani local champion ɗin ko Makka ya je, sai ya ta rikicewa in ya ga jar fata a kusa da shi. In aka yi ruku'u sai ya riƙa ganin kafarsa ta yi daidai da wani fari, amma shi bai taɓa ganin haka ba. Kowa da iya abin da ya sani. Wannan shi da haka ne Allah zai sa masa ya gane ikon Allah, ya ga duka ɗan adam ne, amma dai tsakani da Allah inda za a raba zai zaɓi na wancan, ba zai zaɓi nasa ba. Akwai kuma kashi na biyu da Allah zai ce a yi tafiya, shi nan zai ce a ƙara hankali ne, saboda tafiya tana ƙara wa mutum hankali, tana ƙara kaifin tunani, tana ƙara basira. Sannan akwai wanda zai ce a yi don a ji tsoron Allah, a ɗauki izina da wa'azi. Kenan tafiyar kala nawa ce? Kala uku. Kala farko ma'anarta ita ce a je a kalli yadda halittun Allah suke. Wannan kamar ƙalubalantar mutane ne akan ilimin kimiyya da fasaha da yadda ake yawo a duniya domin a gano abubuwa na tarihi da kuma yadda abubuwa a yanzu za su iya amfani a irin nan bayan sun yi amfani a can. Kashi na biyu kuma suna koya wa mutum kaifin tunani ne da basira, domin duk wanda ya yawon duniya ba za ka haɗa shi da wanda yake zaune a garinsu kaɗai, shi bai san kowa ba, bai san komi ba sai na garinsu. In an ce ana wani abu a wani wuri ma sai ce ƙarya ne, saboda shi bai je ya gani ba. Kashi na uku kuma na wa'azi ne na addini. Don haka waɗannan su ne manufofi uku da Allah ke cewa a yawo a bayan ƙasa, da bincike na ilimi, da kuma ƙara basira da hankali, da kuma ƙara tsoron Allah da wa'azi. Ayoyin da suke ɓangaren farko su ne waɗanda suke kamar na cikin Suratul Ankabut: awalam yasiru fil ardi fayan qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalq thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. An gane ko? Shine awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa ba da al khalq, da kuma wato nan qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalqa thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah inna Allaha ala kulli shay'in qadir. To irin waɗannan ayoyin suna nufin ku dubi yadda halittar Allah take. An fahimta? Da ilimin muka na archaeology waɗanda suke bincike a ƙarƙashin ƙasa na gano abubuwa a ƙasa na tarihi na zamanin da, da abubuwa a fili waɗanda a yaya civilizations na baya suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza. Wannan duk yana cikin irin waɗannan ayoyin. Ayoyi kashi na biyu su ne kamar na cikin Suratul Hajj: afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Su ne waɗanda Allah ke cewa a yi tafiya sai hankalin mutum ya yi aiki. Shi ne sa Allah ce ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba saboda su samu zuciyar da za ta yi tunani, aw adhanun yasma'una biha, ko su samu kunnen da za su riƙa jin magana. Akwai maganar da in an faɗa a nan zaka ƙaryata, amma wallahi in ka je wajen wata duniyar zaka ce, "A ikon Allah, ashe wata duniyar ba irin taku bace." To sai na ƙarshe su ne waɗanda suke da alaƙa da wa'azi na addini, su ne irin ayar mu ta yanzu, su ne irin waɗanda Allah zai ce ku ɗauki izina ga 'yan baya. Duk wanda zaka ji an ce ku dubi abin da aka yi wa baya, kuma za a iya muku irin wannan. Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa aqibatu alladhina min qablihim. Sai Allah ya ce da suna da kaza, suna da kaza, amma ya aka kare? Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim Dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha, kuma za a muku irin wannan. To waɗannan su ne category na uku na irin waɗannan ayoyi. Ina fata mun fahimta. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Sai aya ta ƙarshe, in tahris ala hudahum fa inna Allaha la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin. Wannan tana karantar da dukkan mai karantarwa ne da cewa ya sani karantarwa ce kaɗai a kansa, amma shiryar da mutane tana hannun Allah ne. Allah shi yake da makullin da yake buɗe zukata ya zuba shirya a ciki, ba wani ba. Duk iya wa'azinka a duniya, wala ba za ka kai annabawan Allah ba. Duk hikimarka ba za ka kai manzannin Allah ba. Duk kyakkyawar mu'amalarka da mutane don su yarda, ba za ka kai irin Muhammadu Rasulullahi ba, sallallahu alaihi wasallam. Duk sauƙinka da kyakkyawar ɗabi'arka da za ta sa a ce mutum ya karɓi gaskiya, wallahi ba za ka iya irin na annabi ba. Bi abi huwa wa ummi alaihi afdalu salatu wa atammu taslim. Amma an karɓa? Mafi yawa daga cikinsu sun ƙi karɓa. Ashe shiriyar a hannun wa take? Ba a hannunsa take ba. Yanzu idan Allah bai bayar da shiriya a hannun manzan Allah ba, sallallahu alaihi wasallam, zai bayar a hannun wani? Idan duk hikimar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta wa'azi bai sa kowa ya karɓi gaskiya ba, kana ji kai zaka iya? Don haka kayi iya naka kawai, kayi wa'azi. Inna ma anta munzir, inna ma anta muzakkir. Kawai kayi wa'azi. Idan mutum ya karɓa, ya karɓa. Idan mutum bai karɓa ba, shikenan, wannan yana hannun Allah ne. Ina fata ana fahimta. Akwai mutanen da duk ƙoƙarin da za ka yi a duniyan nan kana so a kan su karɓa, to ko da son ka ya kai irin na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama harisun alaikum, to ba za ka iya canza abin da Allah ya aje ba. To amma shin wannan zai sa a daina wa'azi saboda ba za su karɓa ba? A'a, za a ci gaba da yi. Wa'azin ana yi ne saboda na farko waɗansu su shiryu, na biyu waɗanda ba su shiryu ba kuma a kafa hujja a kansu. Liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin. Ayi wa'azi da gargaɗi ma wanda yake da rayuwar da zai karɓa, kafirai kuma don a kafa musu hujja, don in sun je gaban Allah, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da waɗannan ayoyi suke karantarwa. Allah Ubangiji ya amfanar da mu da su da Alƙur'ani gaba ɗaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.